Mugun wasa kashi na uku. Alhamdulillah. Kawu, ka tausaya mini, ka haɗa ni da iyayena, domin gaskiya ka gurɓata min rayuwata. Idan har na mutu a wannan hali, lallai ban yi dace da rayuwa ba. Faki ne na motar a gefen titi, sannan ya kalli Samha ya ce, Masha Allahu la quwwata illa billah. Idan ba na manta ba, inda muka kwana kenan a cikin labarin mu mai taken So Mugun Wasa. To za mu ci gaba da labarin ɗin wanda ya kasance sadaukarwa ga mutanen Yalwan Shandam, tukuici ga mutanen Jos Plateau baki ɗaya. Kallon Samha ya yi sannan ya ce, Samha, ni ne na gurɓata miki rayuwa? Samha ta ce, eh mana, idan da akwai babban wanda ya gurɓata min rayuwa to ba kowa bane, kai ne. Kullum cewa kake yi za ka haɗa ni da iyayena in na yi maka sata, kullum sata, kullum sata, kullum sata, ko ɓera bai kai ni sata ba. Haba kawu, ka ji tsoron Allah, ka ji tausayina. Murmushi kawu ya ƙara mai shiga zuciya kafin ya riƙo kafaɗar Samha. Da kyakkyawan murya kawu mai tattare da ɗaukar hankali ya ce, ki yi haƙuri, ki daina cewa na gurɓata miki rayuwa. Za ki gane abin da nake nufi nan gaba. Cike da damuwa Samha ta ce, kawu, me yasa sai nan gaba? Ka faɗa min dan Allah in samu nutsuwa a raina. Wani irin kallo ya mata sannan wadda ya sa ta ji wani irin baƙon al'amari. Murmushi kawu ya yi tare da ɗan buɗe idanun shi baki ɗaya. Yadda ya abin ne ya sa Samha ta yi saurin rufe idonta, gabanta na faɗuwa. Murmushi kawai ya sannan ya ce, ki haƙuri Samha, duk wannan abin da nake yi saboda ke ne. Da zaran na tara kuɗaɗe masu yawa zan ɗauke ki na kai ki can in canza miki sabuwar rayuwa. Samha ta ce, amma me yasa ka zaɓi wannan sana'ar ne kawu? Murmushi ya sannan ya shafi gefen fuskar Samha ba tare da ya mata magana ba, ya ja mota suka ci gaba da tafiya har suka isa gida, babu abin da ba wanda ya sake magana. Lokacin da suka isa gida, su Yusra sun yi bacci. Samha na ƙoƙarin shiga ɗaki kenan kawu ya kira ta, ta juyo ba tare da ta yi magana ba. Kusa da ita kawu ya matso sannan ya ce, 332. Cikin rashin fahimtar abin da yake nufi ta yi ɗaki, ta yi murmushin yaƙe ta yi ɗakin su. Shi ma ɗaki ya shige, sai da ya wanka ya gama shiryawa, inda ƙattun kalandunan hotunan Samha suke ya matsa. Duk hoto ɗaya ya cinye bangon ɗaki ɗaya. Kallon hotunan Samha yake yi wanda suka karkasu kashi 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 huɗu. Duk bangon ɗakin ɗin kalanda ce tun daga farko har ƙarshe. Hotunan Samha ne masu matuƙar kyau. Wasu ta yi murmushi, wasu ta yi kalar damuwa. Murmushi ya sannan ya ɗauko jambaki kamar yadda ya saba, ya bi hotunan ya shafa musu. Rigan shi ya cire sannan ya matsa jikin windo daidai inda ya ɗarkaka sunan Samha a jikin shi. Ya yi murmushi ya shafo har fuskarta, ya shafi fatarsa da aka rubuta sunan Samha. Murmushi kawai ya sannan ya matsa wurin hoton Samha ya ce, Allah ya Allah ka ɗora wa Samha ƙaunata, Allah ka sa ta so ni. Haka ya ci gaba da sambatu a jikin hotunanta sai da ya gaji sannan ya zo ya kwanta yana kallon hotunan Samha. Murmushi kawai ya kalli wani hotonta wadda ta yi fushi, inda ya murmushi sannan ya ce, me kike fushi? Kallon wani hoton nata yayi wadda ta yi dariya. Murmushi ya ƙara sannan ya tashi, sai da ya je ya kisin ɗin hoton ya zo ya ɗauki wani ɗan ƙaramin hoton ta ya rungume. A haka ya yi bacci. Da safe bayan ta yi kalace ta ce wa Kausar ta ɗauko mata memory card ɗin da ta bata ajiya. Bayan ta ɗauko memory card ɗin ne ta sa a wayanta domin dubawa, amma babu komai a cikin memory card ɗin, ya goge. Sake dubawa ta yi sosai, amma fa babu komai har yanzu. Samha ta ce, Yusra, babu komai fa a memory card ɗin nan. Ta ce, kamar ya babu komai? Da sanyin jiki Samha ta ce, ɗan iskan nan Haidar ya goge komai. Wani irin luƙeƙin zagi Samha ta ɗirka wa Haidar sannan ta ce, yadda ya goge komai na memory card ɗin nan sai na goga mishi baƙin cikin da ba zai taɓa mantawa da ni ba har ya mutu. Yusra ta ce, mene a memory card ɗin ne wai Samha? A sanye Samha ta ce, ban san meye a ciki ba tunda ni ma ban gani ba. Amma dai ko ma menene na san saƙo ne mai muhimmanci tunda daga hannun ahalina ya fito. Ku tashi mu je mu samu Haidar in ci masa ubansa tukunna. A haka suka fito suka ɗunguma baki ɗayansu suka fito, keke napep suka tare suka hau wannan wurin wadda rabon Samha da ta je wurin ta fi wata 2. Suna zuwa bayan sun sallami mai keke napep suka shiga. Bayan sun fara dube-dube ne babu Haidar babu dalilinsa. Gefe guda kuwa mutane ne sun cika ba kaɗan ba, sai 'yan jarida da suke ɗaukar rahoton duk abin da aka yi ko me ya faru oho. Da sauri ta isa wurin tare da tambayar lafiya. Wani ɗan jarida ya je wurinta tare da cewa, ke ma kina da abin cewa ne? Cire niƙabin fuskanta ta yi sannan ta ce, idan na faɗi saƙona zai isa inda nake so ya je? Ɗan jaridan ya ce, me zai hana kuwa? Murmushi ta yi sannan ta ce, ka san Haidar Nasir Hamza? Ya ce, ƙwarai kuwa na san shi.
Murmushi ta yi sannan ta ce, "To ya shiga rayuwata sosai, ya matsa mini, ka ce mishi fita daga hanyata, idan ba haka ba na lahira zai fi shi jin daɗi." Murmushi ɗan jaridan ya sannan ya ce, "Anya za ki iya karawa da Nasir Haidar Nasir kuwa? Baki ji kirarin sunan shi bane Aliyu Haidar? Baki ji Hausawa suna cewa Ali zaki bane?" Ta ce, "To ni babu ruwana, Allah ya sa ma giwa ne ba zaki ba. Idan kai Ali zaki ne, idan har ka isa namiji, saƙona ya isa gare ka, ka nuna min cewa kai ɗin jarumi kuma jangwarzo ne a cikin gwarazan maza. Idan har ka samu saƙona, dole sai ka ji faɗuwar gaba, domin haka ka shirya, ɗan rainin hankali, ka dawo min da memory card ɗina, idan ba haka ba ka san halina, abin da na yi maka a kwanakin baya sai na ninka shi." Ɗan jarida ya ce, "To ya kike da shi Nasir Haidar ɗin ne? Ɗan uwa ne ko kuma masoyi?" Murmushi Samha ta ce, "Haka ne kuwa, so eh dama maganar so ne, shine Nasi yana so na, kuma kullum sai ya zo gidanmu da gidanmu zance." Taɓe baki Sama ta yi sannan ta ci gaba da cewa, "Na ce mishi ba na son shi, ba na son shi, amma ya matsa min, don ni gaskiya babu soyayya a tsarin rayuwata. Ka yi haƙuri kawai Haidar, ka ji na gaya maka." Ɗan jarida ce, "To me yasa baki son shi? Kyakkyawa da shi, baki soyayya ne?" Turo baki Sama ta yi sannan ta ce, "Ba shi kaɗai ne bana so ba, a'a, duk duniya babu abin da na tsana sama da maza. Bana son maza kuma bana son soyayya, na tsani masu soyayya." Ɗan jarida ya ce, "To me yasa kika tsani kalmar so?" Sama ta ce, "Kawun su wancan yarinya ne," ta nuna inda Yusra suke tsaye. Ɗan jarida ya ce, "Me kawun nasu ya ce miki a game da soyayya?" Murmushi Samha ta yi sannan ta ce, "Kawu ya ce mini so mugun wasa ne, kuma ya faɗa mini waɗanda so ya wahalar da su a rayuwa. Wannan dalili ya sa ni ma na tsani kalmar so da kuma masu soyayya, maza da kuma mata baki ɗaya, amma dai banda babana da mamata." Murmushi ɗan jaridan ya ƙara sannan ya ce, "To Hajiya Samha, na gode da wannan gajeren bayanin naki, na gamsu. To me saƙonki na ƙarshe a wurin Haidar Nasir Hamza?" Samha ta ce, "Saƙona na ƙarshe a wurin shi shine sai na kafa mishi babban tarihi a rayuwar shi na duniya, sannan kuma sai ya yi nadamar sani na da ya saboda goge min komai da ya yi. Ka san sauran." Ɗan jarida ya murmushi suka ci gaba da ɗaukar rahoto. Lokacin da Sama suka dawo gida, kawu baya nan, suka wuce ɗaki. Dukansu sun yi wanka, sun yi sallah a zahar, suna zaune fara cin abincin suke da wuya. Yusra ta ce, "Sama, in tambaye ki mana." Ta ce, "Allah ya sa na sani. Me yasa kika yi abin da kika yi gaban yan jarida?" Gajeren tsaki Samha ta yi sannan ta ce, "Na zata maganan arziki ne." Daga haka bata ƙara kula da maganan Kausar ba. Ta ce, "A gaskiya Kausar, baki da baki haka ba. Da Allah ke da na je na yi abin da ya kamata, ya daɗe bai kashe ni ba. Sai wani ɗaɗɗaga murya kike, sai ka ce ɗan gidanku ne." Tsaki ta ja ganin yadda Samha ta zaƙalƙalo ne yasa kawai ta yi shiru da zancen. Lokacin da jarida ta je hannun Haidar, ba ƙaramin ɓaci ransa ya yi ba. Ga abokanansa 'yan gayo masu ji da kansu sai bugo mishi waya suke suna tambayar sa maganar Samha. Kowa yana so ya ji ƙarin bayani daga bakin Haidar. Da tsananin ɓacin rai yake ba su amsa cewa bai san yarinyar ba, wallahi a idon shi ma bai taɓa ganin ta ba. Sai sake ɗaukar jarida ya yi wadda take ajiye a gaban shi, ya sake duba hoton Samha. Iyakar saninsa a duniya bai taɓa ganin wannan fuska ba, amma da ya ji maganar memory card, lallai ya yadda Samha ce, sannan kuma ta ce zai gane kurensa. Da irin waɗannan maganganun Haidar ya tabbatar wa zuciyarsa ba kowa ba ne, ‘'yarsa ne ce barauniya. Gajeren murmushi Haidar ya yi sannan ya ɗaga wayar shi ya kira wadda ya kawo mishi jarida. Bayan ya zo ne ya ce, "A ina ka samu jaridar nan?" Da girmamawa ce, "Ranka ya daɗe, a wurin tirenin na gani, shine na taho maka da ita domin ka gani." Tsadadden murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Ka je ka je ka abinka." Ya tafi. Bayan fitar bodyguard ɗinsa ne kiran wani abokinsa ya shigo wayarsa inda suka gaisa. Bayan sun gaisa, abokinsa Faruk ya ce, "Abokina, ya aka yi haka ne?" Gajeren tsaki ya ja sannan ya ce, "Ban sani ba, amma ka bar ni da ita, zan koya mata hankali." Faruk ya ce, "Gaskiya ka ci ubanta sosai, ka nuna mata kai ba sa'an yara ba ne, manyan matan ma ko da kuɗinsu a yi tarayya da su sai da rabonsu. Daga ganinta 'yar gidan Bani Oho ce." Haidar ya ce, "Me Bani Oho kuma?" Faruk ya ce, "'Yar talaka mana Alhaji, dangin zekai alere, dangin zekai." To banzar Ta mutu gobe ma wasu za su kawo maka hari, bare kai da kake da tsadaddun matan da suke son ka amma baka da lokacin su, bare diyar gidan Bani Oho za ta kama raini. Gajeren tsaki Haidar yayi sannan ya ce, Faruk, matsala na ma wannan yarinyar ƙauran niya ce in gaya maka, wallahi ta wuce yadda kake tunani, da wuƙa take yawo, kama ta kuma fa ta iya salon mugunta iri-iri. Mutumin da yake neman ka da sharri to dole ka bi a hankali. Kana ji abin da ta faɗa wa 'yan jarida, ba ta san ba ta son soyayya kuma ta tsani maza. Kaga ta riga ta gama da ni kuma ta faɗi abin da ke bakinta. Faruk ya ce, ka sa a rufe maka banza mana, ka manta da lamarinta kawai, diyar talakawa ce. Gajeren murmushi ya sannan ya ce, wannan ba mafita ba ce, barta da ni zan ladabtar da ita. Faruk, ka manta da wannan zancen kawai, ai ita ma ta yi sa'a ne, 'yan maza sun yi laushi, amma yanzu ruwa yana maganin dauɗa har yanzu. Ka bar ni da ita, zan sa ta ta ji ta yi jinyar zuciyarta, ba dai ta ce ta tsani maza ba, bar ta kawai. Haidar shine mai maganin kangararrun mata. A haka suka ci gaba da firansu. Bayan sun ɗauki dogon lokaci suka yi sallama. Gajeren abin da yake nan. A daren ranar kuwa ƙiri-ƙiri bacci ya gagari Haidar tare da tunanin hukuncin da zai wa Samha. Ajiyar zuciya ya yi shi ya fi cikin kwando. Kallon agogon da ke makale a jikin bangon ɗakin sa yayi, ƙarfe 2:04. A hankali ya koma ya kwantar da bayansa akan gado, fuskarsa yana kallon silim na ɗaki. Murmushi ya shafo lallausan gashin kansa. A bayan yake magana tare da cewa, ‘yarsa ne, kin hana Haidar bacci, lallai Haidar zai kacaccala miki rayuwa, sai na dasa miki babban tambarin da zai saki ki aman zuciyarki, wadda so yayi wa mugun kamo shi zai kawo masa ciwon zuciya, amma ke saboda kin ce ke ne azalina shi zai sa na hukunta ki ta hanya mafi sauƙin mutuwa. Za ki gane maganar kawunki gaskiya ba gaskiya ba ce, za ki gane maganar kawunki ƙarya ne, sai na ɗora ki a wani mugun wuri, sai na ɗora miki babbar cuta. Wai so mugun wasa ko? Lallai ko ke ba za ki gane so ya zama mugun wasa ba sai abin ya tabbata a kanki. Ni ne mutum na farko da zan shiga zuciyarki in tada ta, in kuma gina katangar so a zuciyarki, kuma in koya miki so, daga baya kuma na rusa ki, sai na sa kin zamo a bar tausayi. Dukkan garewanki da jarumtakarki ba za ki iya control na zuciyarki ba, zan mai da ke a bar tausayi. Ni Haidar sai na tabbata na ladabtar da ke, na sa miki babban cuta. A ranar za ki faɗa wa duniya cewa lallai so mugun wasa ne. Dariyar mugunta Haidar ya ce, idan ke baki kashe ni ba, ni zan kashe ki, zan mayar da ke abin kwatance. Ya ƙara sheƙewa da dariya, ya miƙe ya nufi toilet tare da ƙara ƙudurin azabtuwa da zai sa zuciyar Sama. Alwala ya ɗauro inda ya zo ya yi sallah ta ibadar dare, wadda dama ya zamo mishi jiki, duk daren duniya baya iya bacci sai yayi nafila raka'a biyu ko huɗu. Su Sama kuwa suna cikin shirin su na tafiya aikin sa ne, suna tsaye gaban kawu, shi kuma yana musu bankwana zai yi tafiya. Bayan ya gama musu bankwana ne ya ce Yusra da Kausar su tashi su tashi dukkan su su wuce, amma Sama ki zauna. Babu musu ta dawo ta zauna. Da wata murya ya ce, Sama, ba tare da ta ɗago ba ta ce, na'am kawu. Ya kalle ta ya ce, ki kallen. Ta ɗago kai ta kalle shi, idanunta cikin nasa. Daradaran idanuwan nan na kawu da ta gani ne wadda da wasu abubuwa a ciki wadda ba za ta iya fassarawa ba, ya sa ta kawai ta ji wani yanayi. Da rawar baki Sama ta ce, kawu, menene? Murmushi mai narkar da zuciya ya yi ma Sama. Limshe idanu ta yi sannan ta buɗe su ta ci gaba da kallon sa, sannan ya ce, abu na farko da zan faɗa miki, ki kula da kanki, babu so da kowa, mutane mugaye ne, mazan ƙarnin nan ba sa tsoron Allah. Duk wanda ya ce yana son ki, ki ce masa a'a, so mugun wasa ne, kin ji ko? Kai kawai ta gyaɗa masa alamar ta gamsu, domin kuwa kawu ya riga ya gama kashe ta murus. Inda ya ci gaba da cewa, idan ma soyayya zaki, ni zan sama miki miji mai hankali, mai son ki, wanda zai iya kula da ke in ma na yi miki aure, kin ji ko? Ta ce to. In kawu ya ce, to shikenan, 332. Sama ta yi bata san abin da hakan ke nufi ba. Kawu na yawan gaya mata kalmar 332. Har ya miƙe zai fita ta ce, to ya maganar ahalina? Ban ji kayi maganar gidanmu da ahalina ba. Ya yi murmushi sannan ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye ce, gidanku? Ta ɗaga kanta alamar ya ce, to nan ne gidanku. Ya nuna mata inda suke da hannu sannan ya ce, ahalinki kuma ni ne ahalinki. Wata da kakkiyar dariya ta yi ta ce wadda ya sa kawu ya yi murmushi sannan ya ce, mu je.
Bin bayan shi tai suka fito daga ɗaki. Samha, Yusura suna nan suka sata a gaba suka wuce inda suka mishi rakiya, sai da ya tafi sannan suka bar gida su ma. Haidar yau dai bai zo da bodyguard ɗin shi ba, shi kaɗai ya taho, kuma tun da ya zo yake cikin mota bai fita ba. Kai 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 kai, Haidar ya yi wanka ya wanku sosai saboda hutu da ya zauna, ya yi gayu ba kaɗan ba inda yana zuwa. Haidar ɗan gaye ne kyakkyawa na gaske, ga ƙamshi ba mai sa zuciya saduda. Haidar ba ya gama haɗuwa, ga kuɗi, ga mulki, ga waye, ga waye, ga waye, ga waye. Lafiyayyun gargasan jikinsa nan sun yi lub-lub a jikinsa, kamar ya kama su ya jera su a jikin shi yadda suka yi kyau. Yana da kyakkyawan idanuwa masu firgitar da duk wata ƴa macen da ya kalla. Wannan dalili yasa ba su iya ido cikin ido da shi. Yana da hanci mai matuƙar kyau wanda ya dace da fuskarsa, yana da gira mai kyau. Idan kuma Haidar ya yi murmushi ba za a gaji da kallonsa ba. Murmushi na ƙara bayyana a fuskarsa, yana ƙara bayyanar da ainihin kyansa. Yana da beauty point wanda ya sa mata ke kai masa hari. Da wannan kyakkyawan sura da Allah ya mishi, ya yi ƙudurin ladabtar da zuciyar Samha, don haka ne ya buɗe ainihin Haidar ɗinsa wadda take rufe. Yau dai fuskansa ya fito da ita fa yau. To wannan kenan. Su Samha na isowa suka sallami mai keke napep. Haidar na ganin su ya murmushin gefen baki, ya ja motarsa tare da nufo inda su Samha suke tsaye. Glass ɗin motarsa ya sauke, don haka yana isowa wurin ba tare da ya buɗe mota ba ya musu sallama, fuskarsa na ɗauke da murmushi. Da sauri Yusra da Kausar suka yi dukar da kansu saboda Haidar ya musu ƙwarjini. Gaishe shi suka yi ba tare da sun ɗago kansu ba. Ya amsa sannan ya ce, "Ina Samha?" Da tsiwa take riƙe da ƙugunta tare da cewa, "Ya aka ne?" Tana magana da murguɗo baki. A zuciyarsa dariya ya tare da cewa, "Za ki ci ubanki ne, na fi ki rashin kunya." Amma a fili ya ce, "Haba ke ko, zuwa na yi domin na baki haƙuri kan abin da ya faru a baya." Ya yi magana cikin sigar lallashi da kwantar da kai. Haidar ne ya ci gaba da cewa, "Bayan dogon nazari da na yi akan abin da na yi miki ne na gaban kyauta ba, ki yi haƙuri ki daina riƙe ni a ranki, kin ji?" Murmushi ta ce, "Ashe dai ka ji tsoro." Haidar ya ce, "Na ji mana, amma dai ina ni ina karawa da babbar giwa, karo da ke faɗuwar gaba. Maslaha da zaman lafiya shine kwanciyar hankali na. Bara ma ki ga shaidar komai ya wuce da na ka miki." Daidai lokacin da su Yusura suka yi ciki, shi kuma ya ɗaga gilashin motarsa. Abinda idon Samha ya gani ne shine "I love you Samha", haka ya rubuta a gilashin motarsa. Ya sauke gilashin motarsa, sassanyar kallo Haidar ya yi mata, sannan yake cewa, "I love you Samha." Yadda ya faɗi kalmar ne ya sa ta ji wani mugun faɗuwar gaba. Tunda take a duniya babu namijin da ya taɓa furta mata yana son ta. Buɗe mota yayi inda ya fito ya zo kusa da ita. Cikin dasasshiyar murya a kwance Haidar ya ce, "Ki tausaya mini, ki so ni, ni dai ko ma yaya ne ki so ni, ki ƙaunacen ko da kaɗan ne." Samha ta yi shiru. Dab da ita Haidar ya ƙara matsawa har tana iya jin numfashi. Ya ɗaga niƙabin fuskanta ba tare da ta hana shi ba, sai dai rufe idonta da ta yi, inda ya tabbatar da ita ce Samha domin hotonta ne a jikin jarida. Murmushi ya yi tare da cewa, "Sai na kafa miki babban tarihi a rayuwarki, za ki yi alfahari da ni." Sake niƙab ɗin ya yi, sannan ya nufi wurin motarsa, ya buɗe gefe guda, ya ɗauko wata ƙatuwar leda ya zo ya ajiye mata a gabanta, sannan ya ce, "Samha, na tafi, za mu yi waya da ke anjima." Bata ce masa komai ba, kamar ruwa ya ci ta ya shiga mota ya tafi. Sai da ya tafi tukunna ya ce, "Munafuka, za ki gane kuskurenki." Gajeren tsaki ya yi sannan ya zuge gilashin motarsa inda ya rubuta "I love you Samha" ya goge. Samha jiki a sanye ta duka a gaban ledan da Haidar ya ajiye mata don ganin abin da idon take ciki. Miƙewa ta yi da sauri, tana da tabbacin inda ya bi da kallo, inda ya bi ta bi da kallo. Sai da ta ga motarsa ya ɓace daga wurin ta dawo ta sake tsugunnawa gaban ledan da ya ajiye mata. A hankali ta buɗe tana ganin abin da ke ciki. Yusra da Kausar suka dawo daga inda suke da gudu. "To to to to, ku tashi mu tafi." Kallon su ta yi tare da faɗin, "Ina kuka jajibo wannan katon akwatin kuma?" Yusra ta ce, "Ke dai kawai ki tashi mu tafi, mu tsaye da keke napep." Samha ta ce, "Ni fa babu inda zan je da wannan akwatin, ku buɗe shi mu ga abin da ke ciki." Kausar ta ce, "Matsalar ki kenan zumuɗi, ki wuce mu je, idan muka je gida za ki gani." Yusra ta taka zuwa wurin akwatin nan tana ɗan bubbuga akwatin tare da cewa, "Mun warke, talauci ya riga ya ƙare, idan kawu ya ga kuɗin nan babu wani batun magana kuma. Na faɗa muku kar mu tafi da wannan akwatin, matsala zai zame mana." Yusra ta kalle ta tace, "Ki kalle ni da kyau, na lura tun da kika ga akwatin nan kike mana baƙin ciki saboda ba ke ce kika sato shi ba ko? Shine kawai." Murmushi Samha ta yi da yake Ta fahimci wani abu ne yasa bata ce komai ba. Suka je gida sai masifa take, don haka suka tsaya a ƙofar gida suka sallami mai keke napep suka yi ciki. Samha bata ce musu komai ba. Suna shiga suka ajiye akwati ƙofar ɗaki, ita kuma ta shige ba tare da ta kalli inda suke ba. Nan ta bar su suna shawaran yadda za su yi su buɗe akwati. Tana ɗaki, ledan da Haidar ya bata ta zazzage, waya ne a ciki da manyan hijabai guda biyar, sai niƙaf guda biyar, sai zunzurutun tsabar kuɗi ₦100,000. Ta kwashe ta maida su cikin leda. Murmushi ta sannan ta ɗauki wayar da ya sa mata. Kallon wayan take yi, irin wayan da ta sane a jikin shi ne kwanakin baya. Murmushi ta sannan ta ce, "Allah sarki, wannan wayan tana da kyau." Bayan ta gama duba wayan ne kawai ta latsa ta. Hoton Haidar ne ya bayyana a fuskar wayan, ya yi kyau a murmushin da yake. Daga gani ya ɗauki hoton yana cikin farin ciki ne. Kurawa hotonsa ido ta yi tana kallon hoton Haidar, ajiyar zuciya take saukewa. Ƙare masa kallo ta ce, "Mai kyau dai mai kyau ne, ko ina yake, bakin jaki ya ga dokin. Lallai kuwa ka yi kyau sosai, amma dai abin da na lura da kai, kai ɗin mugu ne, kuma ba a banza ka zo kake cewa kana so na ba." Ajiyar zuciya ta yi haɗi da mai da wayan cikin leda. Tana jinginu kenan ta zabga tagumi tare da tunanin da ta fara ko tunanin menene oho. Gaskiya Sura, bai kamata ki yi wa Sama haka ba. Kausar ne ta yi magana. Ta yi shiru ce, "Haba, abin da ya kamata nan shi ne, bai dace ki mata haka ba, don haka mu je mu bata haƙuri." Ta ce babu ruwanta, don haka mu buɗe akwati kawai. Baki ɗayansu suka shige ɗaki inda Sama tana zaune ta zabga tagumi, ta ƙura wa kayan da Haidar ya bata ido kamar mai ƙararren kwana da yake nazari. Da sauri Yusra ta isa wurinta tare da cewa, "Sama, menene?" Murmushi ta wadda ke kan fuskarta. Yusra ta kalle ta da cewa, "Menene kika gani?" Ta yi magana tana kankanta idonta. Yusra ta ce, "Ki yi haƙuri bisa abin da na miki ɗazu." A kar ki damu, komai ya wuce. To mu je mu buɗe akwatin nan, kuɗi ne fa masu yawan gaske a ciki. Sama ta ce, "Ba kuɗi ba ne cikin akwatin nan, na faɗa muku da za ku mai da akwatin nan ya fiye muku." Ta ce, "A wurin training fa muka je muka sato shi, kuma mutane na ji suna magana kuɗi ne na Amerika." Gajeren murmushi Sama ta yi tare da ɗauke kanta daga duban Yusra. Ganin ba ta yi magana ba ne yasa kawai take cewa, "Ki ce dai da wani abu mana." Gajeren tsaki Sama ta yi tare da cewa, "Ba za ki gane ba ne, ki aikin ki sane ne ko? To na fi ki jimawa a harkan sane da sata, saboda haka babu abin da za ki gani a cikin akwatin nan, kuma ba komai za ki gani a harkan sata ki ɗauka ba, idan ba haka ba wata rana ajalin ki za ki ɗauko." Gaban Yusra ne ya faɗi jin maganar da Samha ta yi, sannan ta ce gaba da cewa, "Mu je mu gani mana." Tashi suka yi suka fita. Suna fita gaban akwati Samha ta tsaya tare da ƙarewa akwatin kallo. Murmushi ta ƙara na gefen baki ta ce, "In dai da za ku ji shawarata, da kun yi maza kun mai da akwatin nan inda kuka ɗauko, ku raba shi da gidan nan, idan kuma kuka ƙi zai babu ruwana." Kausar ta ce, "Me yasa kika ce haka?" Ta ce, "Menene? Ni na yi imani da kuɗin gaskiya ne a akwatin nan, kuma kuɗin Amerika babu wanda zai sakaci da shi har haka bare ya rasa. Kila mutane sun gaji da sace-sacen da muke musu a wurin ne suka shirya mana tuggudan su kashe mu, don haka ina shawartar ku da ku hanzarta ɗaukan akwatin nan ku mai da shi inda kuka ɗauko." Tana faɗan haka ta juya. Tsaki Yusra ta yi tare da cewa, "Kada mu mayar, so take idan mun maida ta zai ta ɗauke ta kawo wa kawu. Baki ga dama shi yasa kawu ya fi son ta ba, saboda tana kawo mishi kuɗi. Ki lura da mu har dukan mu yake, amma ita baya dukanta. Kullum magana mai daɗi yake faɗa mata." A haka suka fara ƙoƙarin buɗe akwati, ita kuma tana komawa ɗaki. Wayar da ke cikin leda ya ringin, da sauri ta isa wurin wayar. Haidar, abin da ta faɗa kenan, dan gashi nan a rubuce. Gajeren tsaki ta sannan ta ɗauki wayan tare da cewa, "Salamu alaikum." Ya amsa sallamar daidai lokacin da ta zauna a bakin katifa. Sama ta ce, "Haidar kake ke kowaye?" A gadaran sai ce, "Mm mm, Haidar ɗin dai ba wannan ba ne." Sama ta ce, "To da kyau. Malam Haidar, ka san abin da nake so da kai ne?" "Sai kin faɗa, Hajiya." Ta ce, "Yauwa, kana zina? Abin da nake so da kai shine ka fita daga harkata, idan ba haka ba zan wulaƙanta ka." Ta ci gaba da cewa, "Wai shin jira ma tukun, anya kuwa idonka ya taɓa ganin Samha kuwa? Lallai ban ma san renin naka ya kai haka ba da har zaka zo ka gaya min wani magana ka tinƙaren da zancen kana so na. Kai yaro ne fa, ka kiyayi Samha, don Samha ba sa'ar wasan yara ba ce, na fi ƙarfinka. Wato kana da wata manufa a kaina kenan yasa ka zo, shi yasa zaka shigo rayuwata." Murmushi Samha ta yi sannan ta ce, "Tunda nake a duniya ban taɓa samun mutumin da nake Ban taɓa samun mutumin da bana so irin ka ba a rayuwa, ban taɓa samun mutumin da bai burge ni ba irin ka. Haushi kake bani da wasu munafukan idonka kamar na mujiya. Bara ma in faɗa maka, idan ka ta aka taka min mun wuyanka a mayanka sai na yanka ka, idiot. Haidar ya shiru ta ce, ni ne nake da ido irin na mujiya? Ni ne idiot ɗin? Ta ce, ka ji ma ashe kake sake tambaya ta, banza shashasha sakare kawai. Tsaki kawai ta ja. Haidar ya ce, ire iska ce yarinyar nan, ni kike wa tsaki? Idan na kama ki sai na ci ubanki, shegiya munafuka. Dariya sama ta yi tare da cewa, ɗan iska, ashe dama soyayyar naka bai kai zuciya ba da ba za ka jure ba, munafuki mai sigar yan dambe. Ni ma in na kama ka sai na ci kutumar duma du. Haidar ya ce, zan kama ki, za ki faɗa min wadda kike cewa za ki ci kutumar duma du, kuma idan na sake ganin ki a wurin training ɗinmu sai na sa an zane ki. Ta ce, to ai ba wurin ubanka ba ne ko? Kuma ba ubanka ne ya gina shi ba. Kai ɗan renin wayo, kai fa ƙaramin ƙwaro ne, baka isa ka hana ni zuwa inda raina ke so a garin nan ba. Sai na zo, idan kai ka cika ɗan rashin kunya ne, ka zo ka ga yadda zan farke maka cikinka. Tana faɗan haka ta kashe wayarta tana ƙara ɗirka wa uwar Haidar ashir. Ajiyar zuciya ya tare da ajiyar zuciya haɗi da gajeren murmushi ya ce, lallai yarinya kin ci sa'a ko kin ci abinci a kaina, amma zan koya miki hankali. Dan tun da nake a duniya ban taɓa samun tantiriyan yar iska ba, nan ba ɗaya irin ki, amma ni ne maganin ki, sai na maida ki a bar tausayi da a bar kwatance a rayuwarki. Dan gajeren tsaki ya sannan ya miƙe fice daga ɗaki. Sama jin ihun su Yusra ne sa ta fito da gudu take tambayar su lafiya. Jaririya ta gani a akwatin da su Kausar suka buɗe, kuka take inya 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 kamar za ta shiɗe. Salati sama ta yi tare da faɗin, mun shiga ukunmu, subhanallahi, wannan masifar da me yayi kama. Yusra da Kausar kuka suke yi. Sama ta ce, kun ga abin da nake guje muku ai, da yake ku ɗin daƙiƙai ne, daƙiƙai ne ga baki ɗaya, sai da na ce kar ku buɗe, ku maida shi inda kuka ɗauko kuka ƙi. Cikin kuka Yusra ta ce, Sama ɗauke ta mana. Zaro ido Sama ta yi tare da cewa, na yi uwar mai da ita, wallahi hijabi na zan ɗauka, ba zan zauna a nan ban ƙara wa buje na iska ba, zan zauna a masifa ba. Tana faɗar haka kuwa ta shige ɗaki ta ɗauko hijabinta ta zo tsakar gida. Inna tana zuwa kuwa 'yan sanda na shigowa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa tare da cewa, malamai ya aka yi za ku faɗo mana gida ba tare da neman izini ba kamar gidan giya? Ɗan sandan ya yo kanta tare da kwarara mata mari. A gigice ta ɗaga hannu ta zabga mishi mari ita ma. Sai haka suka yi ta mare-mare ga junansu, sai da suka yi mare uku uku sannan ya juyo ce, Samha ko? Gajeren tsaki ta yi tare da cewa, ɗan sanda abokin kowa. Kallon ta ya sannan ya ce, ya aka yi wannan akwatin ya zo wurinku? Sai da ta yi gajeren tsaki sannan ta yi magana da rashin tsoro, ka san gaskiya mu ba aikin mu ba kenan, aikin mu sace sace ne, don haka a halin yanzu ma shi muka yi. Yanzu idan na ga dama zan iya sace komai na jikinka ba tare da ka sani ba. Maganar gaskiya wannan jaririyar ba mu da masaniya a kanta. Kai, ku kama su duka, za su rena mana hankali, idan muka je ofis za su yi bayani. Ɗan sanda ya yi magana yayin da sauran 'yan sandan nan suka kama suka yi wa kansu. Nan fa aka kama Yusra da Kausar, amma sama ƙiri-ƙiri ta kasa kamuwa. A haka suka yi ta dambe da zillewa har ta samu ta fice, suna barazanar wai za su harbe ta. A haka ta bar gida. Suka tattara Yusra da Kausar da akwatin jaririya aka tafi police station domin gabatar da bincike. Ita ko Sama tana fita ta samu abin hawa ba tare da ta san inda za ta je ba, saboda babu abin da zai sa ta je ta yi zaman wakafi. Sai da ta ba su shawara amma suka yi. Gajeren tsaki tare ta yi tare da fito da kanta waje. Tana cikin leƙe-leƙe ne ta hango motocin Haidar a fake a wurin cin abinci, shi ma kuwa wuri ne na 'yan gayu, ga bodyguard ɗin shi sai shawagi suke. Haidar ne ta hango shi tsaye da wani yaro a gaban shi. Da sauri ta tsaye da mai keke napep, dakata a nan yayi. Ya tsayuwa kawai yayi. Bayan ta sallame shi ne ta sauka ta fara bin bayan motocin shi da suka shigo har ta shige inda suke. Tana shiga, yaron da ta gani da Haidar a waje yana kame akan teburin abinci. Da sauri ta zo wurin yaron ta zauna. Murmushi ta ma yaron tare da ɗaga mishi hannu, sannu ko? Ya ce yauwa. Ta ce, wanda na ganka da shi waye a wajenka? Ya ce ba kowa ba ne, kawai dai na ce ya taimaka min, ina jin yunwa ne, shine zai saya min abinci. To me za a baka?
Tuwo nake so. Murmushi ta ce, kai kai dai wawa ne, zaka zauna a nan ka ci tuwo kawai? Ga shinkafa, naman kaji, farfesu, kayan ciki, komai. Yaron ya ce, ai ba kuɗi na ba ne, taimaka min zai. Gajeren tsaki ta sannan ta ce, ina wadda ya ce a baka abincin? Yaron ya ce ya yi ta bayan can. Inda ya nuna ta duba sai ta hango Haidar yana can yana waya. Za a kawo yaro abinda za a kawo mishi. Samha ta ce san ba zai yiwu ba, a kawo mishi shinkafa da rabin kaza da lemon gwangwami guda ɗaya da ruwan roba, sai a bashi farfesun kayan ciki, a haɗo mishi da wainar kwai, sai a kawo mishi shayi kofi biyu. Alhamdulillah, mu je zuwa na gaba.